Dr. Habibullah, babi na 17. Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta Jaruma Novel TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shirin. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. Yau ma zaune suke suna breakfast, Jidda sai juya abincin kawai take yi amma ba wani ci take ba. Hibban ne ya lura da haka ya ce, "Jidda, meye haka ne sai faman juya cokali kike, kin kasa cin abinci?" Dan hararar shi tayi tace, "Kai kuma idan kana nan sai ka haɗa ni da Momi. Jidda, ko baki lafiya ne?" Momi ta tambaye ta cikin kulawa. Da sauri ta ce, "A'a Momi, kawai na ƙoshi ne, kin san yau tare muka sha kofi ɗazu." "Ban yarda ba, sauri ki cinye abincin nan ki tashi, bana son gaddama." Momi ta mayar da hankalin kan abincinta. Sai hararen Hibban take a ɓoye, shi kuma yana mata dariya ƙasa-ƙasa don ya san ranta ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Suna gamawa ta tashi za ta wuce ɗaki ta ji muryar Hibban yana ce mata, "Ki zo mu fita shopping." "Bana so, ka je kai ɗaya," ta faɗa ko juyowa bata yi ba. Tana ji yana mata dariya, Momi na masa faɗa ya daina. Dariya dariya ya kuma yi yana faɗin, Duk cikin ya sa ta sauya kamar ba ita ba, ta ɗan yi muni." Hararan shi Momi tayi ta ce, "Da yake ai matarka kyau ta yi sosai da tana da cikin ko?" Shiru yayi bai ce komai ba dan ya gano Momi magana ta faɗa masa. Har zai kuma yin magana Momi ta dakatar da shi ta ce, "Tashi ka fice min daga falo don ba za ka dinga ci wa 'yata fuska a gabana ba." Tashi yayi ya fice yana ci gaba da dariyarsa yadda ya ga Momi ta dage ba ta so ya faɗi gaskiya. Jidda kuwa tana zuwa ɗaki ta kwanta, kiran Afnan tayi suka daɗe suna waya, sannan ta kuma kiran Kairat suka gaisa. Tana gama wayar bata daɗe ba bacci yayi awon gaba da ita. Satin Afnan 3 da haihuwa, amma kusan kullum sai Hibban ya je. Momi ta yi masa magana ya rage zuwan amma ya ƙi, ƙarshe ma ya ce mata yayi sai dai idan sun gaji su dawo masa da matarsa. Hakan ya sa Mom bata sake yi masa magana ba, ta ƙyale shi. Yau Jidda tun dare take jin ciwon mara. Sai dai ta yi ta juye-juye a hankali don kar Momi ta fahimta. Sai da safe sannan ciwo ya ƙaru, Jidda ta fara juye-juye tana kiran sunan Momi cikin wahalalliyar murya. A ruɗe Momi ta kira Hibban ya fito da mota. Shi ma Hibban a matuƙar kiɗime ya fito da motar lokacin tun Momi ta fito da Jiddan suka ɗauki hanyar asibiti. Tun safe sai bayan azahar sannan Jidda ta haifo kyakkyawan baby boy ƙato da shi. Murna wajen Momi da Hibban kuwa ba a magana, bakinsu har kunne. Yaron na hannun Momi sai kallon shi take yi, ta kasa tantance kamar yaron dan ya fi Jidda kyau nesa ba kusa ba, saboda hasken fatarsa sai ta fi danganta shi da mahaifinsa. Sai yamma sannan aka sallame su saboda Jiddan ƙalau take yanzu. Cikin ƙanƙanin lokaci 'yan uwanta na ƙauye da sauran mutane suka san haihuwar Jidda. Kowa murna yake, musamman da suka ji lafiya take. Zuciyar Jidda cike take fal da tunanin yadda za su kaya da Habib. Sau ɗaya kawai suka yi waya tun da ya tafi, shi ma ba wani magana suka yi ba. Momi ce kaɗai za ta iya kiran shi ta faɗa masa, duk da ba ta san yadda zai ɗauki maganar ba. Jin an shigo ɗakin nata ne yasa ta ɗago kai tana kallon Hibban ɗauke da kwaf a hannun shi. Tea ne mai kauri Momi ta bashi ya kawo mata. Ganin tana tunani ne yasa Hibban tambayar ta, "Lafiya kuwa?" "Lafiya lau yaya Hibban, kawai bana ji na normal ne." "Lafiya lau yaya Hibban, kawai bana ji na normal ne." Murmushi yayi yana ce mata, "Ke dai kuma ai ba yanzu ba Jidda, gashi nan Momi ta ce ki shanye tas, tana can tana haɗa miki abinci da kanta," ya faɗa yana hanyar ficewa daga ɗakin. Kwana 5 kenan da haihuwar Jidda, 'yan uwa da abokan arziki duk sun zo, su Inna Marka kuwa tun safe suka zo sai bayan suna suka tafi. Hankalin Jidda duk ya tashi don bata yi tunanin Habib ba zai dawo ba. Tana ɗakinta ita da Afnan da ta zo tun safe sai faman kuka take yi. Afnan har ta gaji da rarrashinta dan bata san kukan me take ba, sai Hibban ta kira ta ce ya zo ya ji kukan me take.
Mintuna kaɗan Hibban ya shigo cikin kyakkyawan shiga har da hula. Ficewa Afnan ta yi ta ba su waje, don duk lokacin da za su yi magana ba ta zama a ganin ta 'yan uwa ne, dole akwai sirri tsakanin su. Zama ya gefen ta, bai tambayi inda jaririn yake ba tunda ya gan shi hannun Momi a falo. Kwantar da murya ya ce, "Jidda, me ya faru? Me yasa kike, me kike so ki dinga sa kanki damuwa a haka?" Yaya Hibban, dole na yi kuka a wannan lokacin, shikenan 'yan uwana za su fahimci irin auren da na yi. Wancan lokacin da ƙyar Momi ta sa ya zo suka gan shi, amma wannan lokacin gashi ba shi da alamar dawowa, har sai sun fahimci ba auren soyayya muka yi ba, tunda gashi ko murnar samun ɗan bai yi ba. Daman na san hakan za ta faru. Kuka ya sake ƙwace mata. Shiru Hibban yayi, bai ce komai ba, sai da ya jima a zaune sannan ya fice zuwa ɗakin Momi. Ba ta falon sai baƙi da ke ta hira abinsu. Hakan ya sa kai tsaye ya haura sama ɗakin ta ya shiga, ya same ta zaune tana danna wayarta. Ganin Hibban a ɗakin ta ya tabbatar mata akwai maganar da ya kawo shi. Wayar tata ta ajiye sannan ta fuskance shi ta ce, "Hibban, akwai wani abu ne?" Zama ya ce, "I Momi," ya faɗa mata yana zama kusa da ita. "Momi, Jidda tana can tana kuka, kuma ban ga laifinta ba, dan Yaya Habib ya wulaƙanta ta. Wancan lokacin gashi wannan karon ma zai maimaita. Kaf ƴan uwanta ba su ji daɗi ba a ce yarinyarsu ta auri wanda baya son ta, ba ta son shi ba. Ba ta son shi, kuma suna gab da gano hakan. Dan Allah Momi, ki takura masa ya dawo, ko Jidda za ta ji daɗi." Har ya kai aya Momi bata ce komai ba, sai da ya tsaya da maganar tashi sannan ta ce, "Ni na hana shi dawowa Hibban, tun ranar da ta haihu yake damuna da zai zo zai dawo. Yanzu shigowar kama da shi na gama waya yana ja masa kunne akan kar ya dawo. Ka fi kowa sanin halin Habib, in dai har ya dawo to sai yayi abin da ran kowa sai ya ɓaci, musamman akan Jidda." "Amma Momi, yanzu ita Jidda me zata ce wa ƴan uwan nata?" "Kar ka damu Hibban, na riga na faɗa musu mijin nata baya nan, tunda dama ba su san cewa yanzu ba matarsa bace." Da sauri Hibban ya kalle ta zai yi magana, sai kuma ya fasa, tunawa da yayi har yanzu Momi bata san auren Habib akan Jidda ba. "Akwai wata matsalar ne?" Momi ta sake tambayar shi. "A'a Momi, sai dai ki je ki lallashe ta da kanki, za ta fi yin shiru." "Shikenan, yanzu zan je." Jidda na zaune a ɗakin ta, ta gama kukan nata Momi ta shigo. Murmushi ta ƙaƙalo ta yi wa Momi, sannan hawaye ya fara zubo mata. "Jidda, ki daina damuwa haka mana, ni da kaina na hana Habib dawowa, tunda dawowar tashi ba wani abu za ta kare mu da shi ba. Kuma kin ga watanni ya rage masa ya gama karatun nashi, sai ki yi fatan Allah ya fito miki da wani mijin nagari ki aura. Na san dama ba koma ma Habib zaki ba, kuma ni ma na yarda da hakan. Saboda haka ki daina damuwa, kin ji?" Daga kai kawai Jidda ta yi, jikinta yayi sanyi don ta san bata faɗa wa Momi komai tsakaninta da Habib ba tun bayan da yayi mata saki ɗaya. Haka Momi tayi ta yi mata nasiha sannan ta fice daga ɗakin. Haka Momi tayi ta mata nasiha sannan ta fice daga ɗakin. Wani haɗaɗɗen wajen gyaran jiki Momi ta kai su. Jidda aka fara yi wa, don Momi salon kawai aka yi mata, amma Jidda har gyaran jiki da ƙafa aka sake yi mata. Fes Jidda ta fito da ainihin kyanta na fulanin asali, fatar ta har wani shining take da haske kamar wata sabuwar amarya. Ita kanta sai da ta yi mamakin kyan da ta yi, don dama ta sauya sosai, jikin ya sake fresh da shi. Ga wata 'yar ƙiba ta kwanciyar hankali da ta zauna mata, ta yi masifar kyau sosai. Sun daɗe a wajen sai yamma sannan suka koma gida bayan siyayyar da Momi ta wuce da su. Har Abdul ya yi bacci sai Jidda ce ta sabo shi a kafaɗa suka shiga cikin gidan. Yau ta kasance Monday, da sassafe Jidda ta shirya ta fito falo. Momi na zaune a falo tana shan kofi Jidda ta fito cike riƙe da Abdul. "Momi, ni zan wuce." "Shikenan, sai kin dawo, amma ki jira Hibban ya zo ya kai ki mana." "Na kira shi ya ce baya gida ma yanzu, zan je na hau taxi kawai." Momi kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa faɗa mata dawowar Habib ɗin, ta ce, "Shikenan, sai kin dawo." Hibban kuwa bai sha wahala samun masu aikin ba. Suna zuwa suka fara aikin. Dama part ɗinsa kawai za su gyara da kuma falon Momi, saboda haka da wuri suka gama suka tafi. Hibban har zai tafi Momi ta ce ya je ya ɗauko Jidda, don ita ma bata san tana hawa taxi ɗin nan.
Momi ta san Yaya Habib zai dawo kuwa? Hibban ya tambayi Momi. A'a, bata sani ba, amma yau za ta sani ai. Hibban bai sake cewa komai ba, yayi wa Momi sallama ya tafi ɗauko ta. Tunda yayi parking take bin part ɗin Habib da kallo, dan tsaf ta gano sabon fentin da aka yi wa wajen. Jakarta ta ɗauka ta wuce ciki, bata jira Hibban ɗin ba, shi ma ya kula da yanayin ta, sai dai kawai yayi murmushi ya wuce ya fice daga harabar gidan. Da gudu Abdul ya caɓe ta, ita ma ta yi sama da shi tana dariya, duk da zuciyarta cike take da fargaba. Kusa da Momi ta ƙarasa ta ajiye shi, sannan ta yi wa Momi sannu da gida ta wuce ɗakin ta. Sai da ta shirya tsaf sannan ta fito suka zauna cin abinci. Kallon fuskar ta Momi ta yi tana ta ga hankalinta da tana kan abincinta, ci kawai take hankali kwance. Jidda, kin san gobe Habib zai dawo? Duk da gaban Jidda ya faɗi da maganar Momi, amma sam bata nuna ba, sai ma murmushi da tayi tace, na sani Momi, ai na ga an gyara part ɗinsa yanzu. Ƙarfe nawa jirgin su zai sauka? 5:30 ya ce min ɗazu. Ai lokacin kin dawo ko? Sai ki raka ni ke da Abdul ɗin. Shiru Jidda ta yi kawai don bata son zuwa, sai dai ba za ta ƙi maganar Momi ba. Babu wanda ya sake magana sai Abdul da ke ta gwarancin shi shi kaɗai. Yau Talata jirgin su Habibullah zai sauka, tuni Momi ta gama shiryawa ta shirya Abdul, ba ƙaramin kyau yayi ba. Jidda kawai suke jira ta dawo daga school yanzu. Momi ta kalli agogo ɗinta ta ɗan yi tsaki tana faɗin, Jidda, wai yaushe za a daina jiran ki a shiri ne? Mu mun tafi ni da Abdul, lokaci ya fara ƙurewa, ke ki zauna a gidan sai mun dawo, Momi ta faɗa tana ɗaukar kaki ɗinta da ke saman center table. Ta ɗauki Abdul suka fice. Tana jin tashin motarsa ta sauke ajiyar zuciya, dama ba son zuwa take ba, ta bi lafiyar gado abinta ta fara bacci. Ƙarfe 5:30 daidai jirgi ɗinsu Habib ya sauka. Momi sai zuba ido take ta hango shi tafe, ta hango shi yana tafiya kamar baya son saukowa, sanye yake cikin baƙaƙen kaya, sun yi matuƙar amsar shi, hasken fatar shi ya bayyana sosai. Wani farin ciki ne ya mamaye zuciyar Momi. Dan kallo ɗaya ta yi wa Habib ta tabbatar da kwanciyar hankali da hutu sun ratsa shi, yadda ya ƙara haske mutanen da ke kusa da shi kamar wani Balarabe a cikin baƙar fata. Ba ƙaramin sauyawa yayi ba, kamar ba shi ba, ya ƙara kyau da kwarjini, uwa uba aji da gayu kamar wani matashi. Sannan a hankali ya sauko ya fara waige, idanuwan shi sanye cikin wani siririn farin gilas wanda ya ƙara masa kyau, sai wani basarwa yake. Hango Momi da yayi ne yasa ya ɗan saki murmushi, sannan ya ƙarasa kusa da ita. Sai dai cike da mamaki yake kallon Abdul, dan ko ba a faɗa ba ya gane shi. Welcome back, my son, murmushi ya sake yi sannan ya amshi Abdul a hannunta suka wuce mota tana riƙe da jakar shi. Sosai yake wasa da Abdul, murmushi ya ƙi yankewa a fuskar shi. Momi sai hira take masa, amma sam hankalinsa baya wajen. Lura da tayi hankalinsa na kan ɗansa yasa tayi shiru a zuciyarta tana jinjina irin tsantsar soyayya Abdul da ta gani a idanuwan Habib ɗin. Tabbas yanzu ta yarda ba ƙaramin so yake wa ɗan nasa ba, dama kullum shine abin tambayar shi. Babu kowa a falon, iya waige-waigensa bai ganta ba, bai ji daɗin haka ba, amma sam fuskar shi bata nuna ba, yana maƙale da ɗansa sai zuba masa shirme yake. Bai daɗe a falon ba ya tashi saɓe da Abdul a kafaɗar shi, yayi magana kamar mai raɗa cikin dakakkiyar murya, Momi, zan je na ɗan yi wanka na fito, ya faɗa yana hanyar fita. Da Abdul ɗin za ka tafi? Momi ta tambaye shi ba tare da ya juyo ba ya ce, i, za mu dawo yanzu, ya faɗa yana ficewa. Tsaf ya samu falon nashi, sai ƙamshi mai daɗi yake yi. Fita ya samu komai a nitse kamar yadda ya so, haka ma ɗakin nasa. Sai da ya daɗe a tsaye sannan ya ajiye Abdul a kujerar da ke cikin ɗakin, ya bashi ƙaramar wayar shi ya shiga wanka. Ya daɗe a wanka sannan ya fito, jin Abdul ya fara aniyar yin kuka. Jallabiya kawai ya zura ya ɗauki Abdul ɗin suka yo part ɗin Momi, yana ajiye shi ya fice zuwa masallaci, zuciyar shi cike da tunanin Jidda ina ta shiga. Jidda ta tashi daga bacci tayi sallar magrib sannan ta fito falon don neman abin da zata ci. Momi ce kaɗai da Abdul a falon, sai wasan shi yake yi. Kusa da Momi ta zauna tana kwantar da kanta saman cinyar Momin. Tana kwantar da kanta saman cinyar Momin.
Momi, yunwa nake ji sosai wallahi, gashi ba a gama dinner ba, sai dai ki shiga kicin ki ɗan dafa ko indomie ce. Momi ta bata amsa tana shafa kanta. Tashi ta yi ta wuce kicin ɗin ta fara girkinta hankali kwance har ta gama sannan ta fito. Daidai shigowar Habib daga masallaci, sam shi bai kula da ita ba. Yana shigowa ya zauna yana jawo Abdul jikin shi. Sororo ta tsaya kallon Habib cike da tsananin mamaki, ganin yadda ya sauya kamar ba shi ba, ya ƙara kyau da kwarjini kamar mara laka a jiki. Ita ma ta ƙarasa shigowa ta zauna kamar munafuka. Jidda, ya dai, ko baki lafiya ne? Momi ta tambaye ta ganin ta zuba wa abinci ido. A hankali ya ɗago kanshi jin an ambaci sunanta, kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai tare da saurin rintsa idanuwan shi, yana jin wani abu na fusgar zuciyar shi. Babu komai, Momi ta faɗa sannan ta fara cin abincin tana satar kallon shi ta gefen ido. Babu wanda ya sake magana a falon sai Abdul da ke wasannin shi. Shi kuwa Habib kanshi na kan waya, sai dai kuma tunanin shi na kan Jidda. Momi ce ta katse shirin da cewa su tashi su yi dinner, an kammala, na ƙoshi ne, Jidda ta faɗa. Ai daman na san ke ba ci zaki ba tunda kin ci abinci yanzu. Habib ma tashi yayi ya nufi hanyar fita, Momi ta dakatar da shi. Ina kuma zaka je? Part ɗina, amma a kawo min kofi yanzu, ya faɗa yana ficewa. Sarai Jidda ta gane da ita yake, amma ta yi fuska ta wuce ɗakin ta. Momi ko bata ce komai ba, ita ma ta ci abincinta ta wuce ɗakin ta. Tun yana jiran kofin har ya gaji, bacci ya sace shi cike da takaici. Kashe gari ya ba Momi tsaraba ya ce ta bawa kowa. Jidda har mamakin kayan ta yi, musamman na Abdul wanda ta san ba ƙananan kuɗi ya kashe ba. Kwanan shi 2 da dawowa, kullum sai ya ɗauki Abdul sun fita yawo. Ko zancen fara fita aiki baya yi, sai dare suke dawowa. Yau ma dawowar su kenan, ya ajiye Abdul ɗin wajen Momi ya fice ya nufi part ɗinsa. Yana zuwa bacci ya sace shi, dama a gajiye yake. Cikin dare ya farka tare da wani irin ciwon mara mai zafi wanda yake damun shi kwana biyun nan. Da ƙyar ya iya jingina da jikin filo ɗinsa yana rintsa idanuwansa tare da cije lips ɗinsa. Sai da ya kusan mintuna 10 sannan ya ji zufa na karyo masa, ya fara maida numfashi a hankali jin ya ɗan samu sauƙi. Drawer da ke jikin mirror ɗinsa ya janyo wasu magunguna ya ɗauka tare da fita falon shi. Ruwa ya ɗauka cikin fridge sannan ya koma ɗakin shi ya zauna gefen bed. Tas ya shanye maganin yana wani yamutsa fuska. Ya daɗe a zaune a wajen sannan ya kwanta cike da takaici da ɓacin rai. Yana da matarsa amma duk ya bi ya saka kanshi cikin wani wahala. Dole ma gobe ya cire kunya ya nuna yana buƙatar matarsa, don ya san Momi ce ta hana ta dawowa part ɗin nasa, duk da bai san dalilin ta ba, amma tabbas shi yanzu ya kai maƙura da buƙatar matarsa a kusa da shi. Duk da babu soyayya tsakaninsu, amma yanzu yana jin wani abu game da ita a koda yaushe. Da wannan tunanin wani wahalallen bacci ya ɗauke shi. Yau ya shirya fita aiki, da sassafe ya shirya ya nufi ɓangaren Momi. Babu kowa a falon sai Laraba da ke goge-goge. Haurawa sama yayi ɗakin Momi ya same ta tana sawa Abdul kaya, da alamar a wajenta ya kwana. Yana gaida Momin ya ɗauki Abdul ɗin sannan ya mayar da kallon shi ga Momi. Momi, a nan ya kwana ne? I, dama a nan yake kwana mana tunda ta yaye shi. Yaye? Ya maimaita kalmar kamar bai san ta ba. I, haka na ce Momi. Abdul ai bai isa yaye ba, ya faɗa a daƙile. To ai sai ka nemo masa wata uwar ta ci gaba da shayar da shi tunda bai isa yaye ba kamar Abdul. Momi ta mayar masa da amsa a ɗan zafafe. Shiru yayi bai ce komai ba, ya ajiye Abdul yana mata sallama zai wuce aiki. A dawo lafiya, a zuciyar shi kawai ya amsa ya fice daga ɗakin. Ya daɗe a falo yana kallon ɗakin Jidda kamar mai son ganin wani abu, sannan ya ɗan yi tsaki ya fice. Ya samu sauƙin aiki sosai don yanzu Aminu ke kula da sauran ɓangarorin, hakan yasa yake da sauƙin aiki sosai. Ko breakfast Jidda bata yi ba Hibban ya zo kai ta school. Momi ce take ta faman faɗa akan lalle ta nemi wani abu ta ci a can kar ta zauna da yunwa, don ta fahimci 'yan kwana biyun nan gaba ɗaya Jidda bata da sukuni sosai akan abinci. Hibban da Jidda sai dariya suke yi ganin yadda Momi ta dage kamar zata ari baki. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.